ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharh Sunna na al'imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shi ne darasinmu na 12 insha Allah. Idan ba manta ba, za mu tashi a gaba ta 17, shahi na 68 a nuskar da ke a hannuna, mai haɗe da sharhin Sheikh Salih Al-Fauzan. Gaba ta 17, shahi na 68. Mali ce ƙala al-mu'allif rahimahullah, al-imam al-Barbahari, mawallafin littafin Sharh Sunna, yana cewa yana daga cikin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, ya ce wal imanu bir ru'ya, da imani game da ar-ru'ya, ganin Allah, shi ne ake nuhi da ar-ru'yatu a nan. Mutum ya yi imani, ya gamsu, ya yarda, ya ƙudurce cewa ana ganin Allah ranar tashin kiyama. Shi yasa malai ce yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Yarawna Allah, masu imani suna ganin Allah madaukakin sarki, bi a'yuni ru'usihim, da idanunsu waɗanda suke ga kawunansu, idanunsu da suke ga kanunsu, da waɗannan idanu za su ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa huwa, shi Allah, yuhasibu, yana yi mabayin shi hisabi, yana yi mabayi hisabi, bila hajibin, ba tare da hajib, shamaki ba. Ba wani wanda zai zama tuwa shamaki tsakaninka da Allah, wanda Allah zai faɗa mai, kai kuma ya gaya maka, wanda zai zamantowa shi ne tsakaninka da Allah, babu wannan. Wato Allah zai maka magana, za ka maida mishi jawabi. Wala turjuman, sannan babu mai fassara, ba mai tarjama, babu mai maka translation, wato traduction kenan. A al'adance a nan rayuwarmu ta duniya, idan wani zo yana larabci, kai kuma baka jin larabci, to sai a nemo wanda yana jin yaren da kake ji kuma yana jin larabcin. Idan aka yi maka larabcin sai ya fassara maka. To a lahira ba wannan. A lahira ba mai zaman toma mai tarjama tsakaninka da Allah. Za a yi ma magana kuma za ka ji, kuma za ka ba da amsa. Wannan gabar ta 17 da Malam ya kawo tana ƙumshe da matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, tunda Malam ya kawo wannan gabar a cikin wannan littafin da yake bayanin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, To yana so ya nuna maka cewa wannan mas'ala tana daga cikin mas'alolin da Ahlus sunna suka sha bamban da 'yan bid'a a kanta. Wanda da Ahlus sunna da 'yan bid'a maganar su ba ɗaya bace a cikin wannan mas'ala ne. Aqida ta 'yan bid'a da Ahlus sunna su da yawa idan malamai suna rubuce-rubuce sun yi kula da kawo matsalolin da Ahlus sunna suka saba mai bid'a kai, sun yi kula da wannan. Amma matsalolin da dama an yi ittifaki a kai tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, to wannan ba cika tattauna su ba. Amma yadda su yan bid'an suka fandare suka ɗauki wata aƙida mummuna wadda ta saba ma Qur'ani da sunna, to waɗannan sai ga Ahlus sunna na kawowa littafansu suna bayanin cewa aqidar mu kaza ne saɓani yan bid'a. Wannan mas'ala ta ganin Allah za mu iya kasafta ta a gida biyu: ganin Allah a duniya da kuma ganin Allah a lahira. Gulatu sufiya, masu kuce gona da iri wanda suka nitse a babin guluwi a cikin sufaye, su suna ganin cewa ana ganin Allah duniya da lahira. Mutum zai ce maka a ran duniya za ka iya ganin Allah, kuma ya ce ma a lahira ma za ka iya ganin Allah. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake bayani game da waɗannan masu zurfafawa daga cikin sufaye masu ce ana ganin Allah a duniya, yana magana a kansu yake cewa cikin Majmu'ul Fatawa ya ce man qala minan nas, wanda duk suke faɗa daga cikin mutane cewa innal awliya'a wa ghayruhum, cewa wai su waliyai da waɗansu waliyai ya rauna Allah bi'aini, cewa zaka kai wani mataki na walici wanda zaka iya ganin Allah da idonka fi duniya, a duniya. Malai shi duk wanda ke ganin wannan aqida fa huwa mubtadi'un dallun, zunzurutun dan bid'a ne kuma batacce ne, mukhalifun lil kitabi was sunna, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma sunna, wa ijma'i salafil umma, kuma ya saba ma haɗuwar kan magabata da suke kan cewa wannan ba ta yiwuwa a nan duniya. La siyama, ba da ce musamman ma idza da'u annahum afdalu min Musa. Batar suna ƙara ƙaruwa idan suka yi da'awar sun yi Annabi Musa. Saboda Annabi Musa ya nemi ga Allah a nan duniya, Allah ya ce mishi lan tarani, ba za ta yi maka ganna a nan duniya. Shaykhul Islam ya ce fa inna ha'ula'i, kaga su waɗannan mutanen masu irin wannan aqidar yustatabuna, abin da shine hukuncin su a shar'ance da ya kamata gwamnatoci su yi musu, za a nemi su tuba ne. Fa in tabu, idan suka tuba suka dawo ma gaskiya to shikenan. Wa illa, idan kuma ba su karɓi tuban ba, sai ce qutilu, hukuncin kisa ne a kansu. Wannan yana cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 7 shafi na 104. Wanda wannan mugunyar aƙidar a nan ƙasar da yaren Hausa aka yada. In muna bayanin waɗannan aƙidu a da, mutane sun yi tsammanin cewa ana tarihin waɗansu mutane ne da suka wuce, waɗansu arna ko zindiƙai da suka wuce. A da idan aka zo ana bayani kan sufaye cewa suna da irin waɗannan aƙidu, jama'a musu suke. To sai yanzu gashi min abna'i jiddatina, ga mutanen da kalar ka da su iri ɗaya ne, baki ne, ba wai jan mutum ba ma, baki ne kirin irin ka. Wai takallamu da bi alsinatina, kuma da yaran da kake ji suke magana. A nan ƙasar aka tattauna da ɗaya daga cikin shehunan sufaye, yake cewa sosai ana iya ganin Allah. Yace zai baka wirdi, Su da mai gabatar da ke mai tambaya ce zai iya bashi wurin da a kwana 40 idan bai ga Allah ba to hito ya tsine mishi albarka. Kuma mai irin wannan aƙidar yana da matsayin wani mufti ne kafin ya mutu a ƙasar nan. Wai a matsayin mai fatawa yake. An fahimci wannan? To wannan gulatu sufiya ke. Jama'a ta biyu su suna ganin cewa ba a ganin Allah la duniya wala lahira. An fahimta? To kaga su waɗannan addu'a mafi sauƙi da za ka yi a kansu, ka ce musu ba ba a ganin Allah a wajen ku har lahira ba? To wanda bai son ganin Allah a lahira, wanda ya ce ba a ganin shi, to Allah ya hana mishi ganin kanshi. An fahimta? In mutum ya ce ba ya yarda da haka ba a ganin Allah ko lahira, sai ka ce to ai addu'a. Duk wanda ya ce ba a ganin Allah a lahira, ko ya ce bai son ganin Allah a lahira, to Allah ya hana shi ganin shi. Kaga inda gaske yake ba a ganin shi, ai ba zai zahin wannan addu'ar ba. Amma an gaji ya ce to me ya kai ai wannan addu'a, to a zuciyar shi kai yake. Daga cikin yan bid'a kamar wani sashi na mu'tazilawa da sashi na khawarij da sashi na rawafid, ɗan shi'a rafidawa, kamar yadda Sheikhul Islam ya nakalto yake bayanin aƙidarsu a cikin Majmu'ul Fatawa da Imam Nawawi cikin Sharhin Sahih Muslim, cewa suna inkarin cewa ana ganin Allah gobe kiyama. Da haka asali su mu'tazilawa suna ganin cewa duniya da lahira ba a ganin Allah. Su ce duniya abin da yasa ba a ganin Allah saboda Allah ya ce ma Annabi Musa lan tarani, ba za ka gani ba. Suka ce to wannan dokar ba wai a duniya ba, har lahira ma za ta ci gaba da aiki. Lan tarani suka ce har abada ake bi, ba za a iya taba ganin Allah madaukakin sarki ba. Wanda su ma wannan aqida ta su ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da sunna, ta ci karo da ijma'in sahabbai da tabi'ai da dukkan mutanen kirki da suka gabata. Abinda aqida ingantacciya shi ne abinda malai ya yi. Sahabbai, tabi'ai da dukkan malaman sunna sun yarda a lahira ana ganin Allah, amma a nan duniya ba a ganin Allah. Mutum ya ce ya ga Allah da idon shi a nan duniya ba za ta yi ba. Saboda me? Allah ya Annabi Musa ya nemi wannan ga Allah, Allah ya hana shi. Sannan ɗoriya akan wannan ya tabbata cikin Sahihu Muslim, annabi yana bayani game da Dajjal sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce mutane ku sani cewa ba za ku taɓa ganin Allah ba hatta ta mutu, sai ku mutu. Wato ba a ganin Allah a nan duniya sai dai in mutum ya mutu ya zo lahira. Matsayinka na mumini mai imani, idan ka shiga aljanna za ka ga Allah madaukakin sarki. Bal a lahira ma babu wata ni'ima da za a yi ma a gidan aljanna kamar ni'imar ganin Allah. Ba wata ni'imar da ke da daɗi a lahira kamar ganin Allah. Shi yasa Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa ni'imar da ta fi komai daɗi da saka farin ciki da ba da kwanciyar hankali a aljanna ga 'yan aljanna, ya ce shi ne ganin Allah. Ya kawo hujja da hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, wanda Allah madaukakin sarki lokacin da yake so ya bayyanar da kanshi ga 'yan aljanna, yana so ya bayyanar da kanshi ga 'yan aljanna, Allah madaukakin sarki zai magana da 'yan aljanna game da wannan ni'ima. Har 'yan aljanna suke cewa ai su suna ganin an game musu komai, an yaye musu manubansu, an tsiratar da su daga shiga wuta, Allah ya haskaka huskokinsu a cikin gidan aljannan nan, an ba su komai. Allah ya ce sai Allah ya cire shamakin da ke tsakanin shi da bayi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai bayin Allah su ga Allah a cikin gidan aljanna. To sai a waye gari duk wata ni'imar da 'yan aljanna ke ciki sun manta da ita. Ganin Allah ya mantar da su da wani hurul ini, wani mai wake zance hurul ini kuma. Duk wannan ni'imomin idan ya aljanna su ga Allah, to sai ya zamanto duk sun manta da ni'imomin.
Annabi ya ce to babu wata ni'ima wadda aka ba su wadda ta kai wannan ni'ima din ta ganin Allah. Wanda muka ce hadisi a cikin Sahihu Muslim ya tabbatar da wannan. Shi yasa annabi yake cewa fa ma u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nazar ila rabbi. Ya aljanna ba abinda Allah zai ba su wanda ya zama cewa mafi soyuwa zuwa ga su yan aljanna kamar su ga Allah din madaukakin sarki. Shi yasa dalilan da ke tabbatar da cewa ana ganin Allah a lahira, dalilai a Qur'ani da sunna da kuma maganganun magabata da ijma'in salaf. Daga cikin ayoyin da ke tabbatar da cewa ana ganin Allah, akwai maganar Allah da yake cewa lilladina ahsanul husna wa ziyada. Wayanda suka aikata kyaukyawan aiki suna da sakamako mafi kyau wanda shi ne aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, sannan akwai ƙarin da za mu yi musu bayan samun gidan aljanna da ni'imomin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sahihu Muslim sai ya fassara wannan ƙarin, wannan ziyadar, ya ce shi ne ganin Allah. To kaga tunda annabi ya ce za a ga Allah ya koma shi ke, ba mai bayani kuma ba wani sauran zance ko wata sauran magana. Gashi a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan Allah ya sake faɗa yake cewa a cikin Suratu Qaf, yace lahum ma yasha'una fiha. ‘Yan gidan aljanna suna da duk abin da suke so a gidan aljanna, duk wata ni'ima da wadda kake tuna da ita, da wadda baka tuna da ita, da wadda ka sani, da wadda baka sani, da wadda ka taɓa gani, da wadda ba baka taɓa gani ba, lahum ma yasha'una fiha. Sai Allah ya ce wala daina mazid. Sannan bayan wannan abin da suke samu na ni'imomin, akwai wata ƙarin ni'ima da za mu yi musu. Malamai suka ce wala daina almazidu ɗin nan shine mai shine annazaru ila wajhi Allah, shine ganin Allah madaukakin sarki. Wannan aya ta biyu kenan. Aya ta uku da ke tabbatar da cewa ana ganin Allah a cikin gidan aljanna, Allah ya gai a cikin Suratul Qiyama, yace wujuhun yawma idhin nadira. Akwai waɗansu fuskoki yawma idhin, a wannan ranar ta kiyama, nadira, za ga suna kyalli, suna haske, suna walƙiya. Sai Allah ya ce ila rabbiha nadira. Waɗannan fuskoki suna masu kallo da duba zuwa ga ubangijinsu. Ga wannan aya ɓaro-ɓaro take kan cewa ya aljanna suna ganin Allah madaukakin sarki. Aya ta nawa kenan? Ta uku. Dalili na huɗu daga cikin dalilai na Qur'ani da ke tabbatar da cewa ana ganin Allah madaukakin sarki, a cikin Suratul Mutaffifin, Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah ya ce su kahirai game da ubangijinsu a gobe ranar tashin kiyama lamahjubuna, za a sha makance su, ba sa ganin Allah. An fahimci ma'anar ayar? Su kahirai a ranar kiyama Allah ya ce zai sa shamaki tsakanin shi da su, ba sa ganin Allah. Me ma'anar wannan ayar? Wato waɗanda ba kahirai ba, su ba za a sa musu wannan shamakin ba. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa wannan ayar dalili ne akan ganin cewa akan cewa masu imani za su ga Allah gobe kiyama. Aya ta biyar a cikin Suratu Al-Mutaffifin da Allah yake cewa alal ara'iki yanzurun, inda yake bayani kan masu imani cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizina. Falyawma alladhina amanu, a wannan ranar tashin kiyamar ne, alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, za su rinka dariyar kahirai. An fahimta? Allah ya ce alal ara'iki, suna akan gadajensu, yanzurun, suna masu kallo. To me suke kallo? Sai malamai suka ce waccan ayar da ta wuce da aka ce an sha makance kahirai, ita ke nuna cewa nan yanzuru da su masu imani ila rabbihim ke suna ganin ubangijinsu.
Da waɗannan ayoyi guda biyar suna daga cikin ayoyin da Ahlus sunna ke kawo hujja da su a wajen tabbatar da cewa a lahira kam ana ganin Allah. Amma a nan duniya, duk wanda ya ce ma ya ga Allah da idon shi, fa qul huwa zindiqun, kawai ka ce zindiki. Amma a duniya ba a ganin Allah madaukakin sarki, mutum ya ce da idanun shi ya ga Allah, wannan baya yiwuwa. Sannan na daga cikin ayoyin da Ahlus sunna ke kawo hujja da su kan tabbatar da cewa a lahira ana ganin Allah, ayoyin da suka zo da alliqa, wanda suke zuwa da lafazin haɗuwa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Me ma'anar liqa'u? Shine haɗuwa. Su yan bid'a kamar Mu'tazila suke cewa ba a ganin Allah, sai su ce mai Allah ya ce la tudrikuhu al-absar, wai gani baya riskar Allah. To kaga bai ba cewa mukai ganin ka zai riski Allah ba, cewa mukai zaka ga Allah. Riskar abu da ganin abu kun ba ɗaya ba ne. Me al-idrak? Al-Imam al-Baghawi cikin tafsiri shi yake cewa idan aka ce al-idrak shine ka ga abu, ka san cikin shi da wajen shi, keke da keken shi, ya zama to kana da masaniya kewayayya game da shi. Allah kun ba za ka yi mai wannan sani. An fahimta? Sannan lafazin ayoyin Qur'ani ya nuna cewa ganin abu da idrakin abu ba ɗaya ba ne. A kisar Annabi Musa da Fir'auna, lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa ya hita da Banu Isra'il suka nufi teku, Annabi Musa ya zo dab da tekun da shi da jama'ar shi, shi kuma Fir'auna ga ya can ya kullo shi da tawagar shi. A nan gaban su ga teku, a nan bayan su kuma ga Fir'auna da jama'ar su. Sai Allah ya ce falamma tara al-jama'an, lokacin da jama'ar biyu suka hangi juna, tara'a daga ru'ya ne, suka ga junansu, kaga ya tabbatar da sun ga juna. Sai ce qala ashabu Musa, mutane Annabi Musa suka ce inna la mudrakuna, suka ce waɗannan za su riske mu. Kaga sun gansu amma ba su yi ba, ba su yi idraki ba. Da haka bambanci tsakanin idraki da ru'ya. Shi yasa Ahlus sunna suka ce abin da ake nuhi da ru'ya shine za a ga Allah. Sannan bayan wannan, in ka ɗauka ta ɓangaren hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai mutawatirai, hadisai mutawatirai. Idan aka ce mutawatirai shine adadi mai yawa na sahabbai sun rawaito waɗannan hadisan, wanda ba yadda za ta iya yiwuwa a ce kansu ya haɗu a wajen rawaito waɗannan hadisan, alhali kuma ba gaskiya ba. Al-Imam Nawawi rahimahullah yake cewa kusan sahabi guda 20 aka rawaito da gare su, dukkansu suna rawaito hadisan cewa ana ganin Allah gobe kiyama. Daga cikin hadisan Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama ya ce za ku innakum satarawna rabbakum. Annabi yake cewa lalle za ku ga ubangijin ku gobe kiyama, kama tarawna al-qamara lailatal badri, kamar yadda kuke ganin wata a lokacin da ya cika a kwanakin hasken shi. Misali ranar 15 ga wata, za ga wata ya cike yana haske. La tudamuna fi ru'yati ko la tudarruna fi ru'yati. Idan wata ya kai wannan mataki, in muna so mu gan shi, ba mai cutar da wani, ba cunkoso, ba za ka ce kai gusa in ga wata ba, da ka daga kai za ka gan shi. To yadda za mu ga Allah, yadda muke ganin wata ba cunkoso, ba turereniya, ba cutar da juna, to haka a gobe ranar tashin kiyama masu imani za su ga Allah babu damuwa, ba cunkoso, ba turereniya. Da haka idan muka ɗauka ta wannan ta ɓangaren hadisai ke, in ka ɗauka ta ɓangaren ijma'i cewa magabata sun yi ijma'i akan wannan, ba saɓani ba tsakanin magabata. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa a cikin sharhin Sahih Muslim ya ce tazaharat adillatul kitabi was sunna wa ijma'i salaf, dalilai na Qur'ani da sunna da ijma'in sahabbai, ijma'in sahaba kenan. Yace faman ba'dahum min salafil umma, da bayan da suka zo bayan sahabbai daga cikin magabata, tabi'ai da tabi'ut tabi'i, dukkan su kansu ya haɗu ala ithbati ru'yati Allah ta'ala fil akhirati lil mu'minina, cewa masu imani suna ganin Allah gobe kiyama. Masu imani suna ganin Allah gobe kiyama. Shi yasa nan malam ya kayyade ya ce wal imanu bil ru'yati yawmal qiyama, muna imani cewa ana ganin Allah gobe kiyama.
To a nan wani zai iya cewa ai gobe kiyamar ma kashi biyu ce. Tunda a kiyama akwai hilin kiyama, ha? Sannan kuma me? Akwai cikin gidajen kiyama. A kiyama muna da gidaje nawa? Gidaje guda biyu, ko gidan aljanna ko gidan wuta. Sannan muna da abin da ake kira arsatul qiyama, hilin tashin kiyama. Shin a aljannan ne kadai? A aljannan ne kadai ake ganin Allah, ko har a hilin tashin kiyama ana iya ganin Allah? Hadisi ya tabbata cikin Jami'ar Tirmidhi cewa masu imani tun a hilin tashin kiyama suke fara ganin Allah ta kwana. An fahimta? Sannan kuma a cikin gidan aljanna za su ga Allah. Da annabi ya gani sallallahu alaihi wasallam cewa gobe kiyama kowa zai bi abin da yake bauta. Wanda ya bauta ma gunki to zai bi gunki su shi wuta. Wanda ya bauta ma kusu to zai bi kusun shi. An fahimta? Wanda ya bauta ma wani dutse zai bi dutsen shi. Wanda ya bauta ma annabawa ko salihai, wanda su kaga ba su yadda a bauta musu, to za a suranta musu wani abin da ya kama da abin da suka bauta, sai su bi zuwa wuta. To sai kowa ya gama bin abin da za ya yi, sai ya zama to mumine ne kawai suka rage a gidan tashin kiyama. Sai a zo a ce musu, ku kuma me kuke jira? Sai a nan tabiru rabbana, mu Allah muka bauta mana, haka shi muke jira. Allah ya ce sai Allah ya zo ma bayin shi a cikin siffofin da ba da shi ba suka san Allah a duniya. Ai ana Qur'ani ya gaya mana siffofin Allah, hadisai sun gaya mana siffofin Allah. To siffofin da mu'minai suka san Allah da su ba da wannan siffar yake bayyana gare su. Sai ya zo ya ce musu ni ne Ubangiji, sai su ce na'udhu billahi minka. Allah ya tsare mu daga gare ka, mu dai ba haka muka san ubangijinmu ba. Shi da annabi ce sai Allah ya bayyana da siffofin da suka san shi. Kaga wannan hadisi yana tabbatar da cewa a hilin kiyama ma masu imani suna ganin Allah. Sannan abu na gaba a cikin gidan aljanna, darun na'im kenan, ƙarshen ni'ima, to shine ganin Allah. An fahimci wannan? To wani zai iya cewa to annabi ba ya ga Allah ko bai ga Allah? Wannan matsalar za ka ji malamai na tattauna. Shin a nan duniya da annabi ya yi Isra'i da Mi'raji, Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, sannan daga Baitul Maqdis aka haura da shi aka je sama, Mi'rajin kenan. To shin annabi a Mi'raji da ya yi magana da Allah, amma shin ya ga Allah? In ga zo kana karanta hadisan sahabbai irin su Abu Dharr, irin su Aisha, Aisha radiyallahu anha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya ga Allah faqad a'zama 'ala Allah firya, ya ƙirƙiro ma Allah ƙarya. An fahimta? Shine Abu Aisha Masruq daga cikin tabi'ai ya ce mata to amma Allah ya ce game da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin suratul Najm cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, ko kuma laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Ce gashi Allah ya ce wala qad ra'ahu, haqiqa tabbas annabi ya gan shi sallallahu alaihi wasallam, nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Ce wannan ayar ta nuna annabi ya ga Allah ke. Tace mishi ba ka fahimci ayar nan, fa innahu Jibril, nan ba ana magana ne kan malaika Jibril. An fahimta? Wala qad ra'ahu, tabbas hu annabi ya gan shi, shiwa kan Jibril ake magana. Dauko farkon sura, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wama gawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahayi ake ma annabi, sai aka ce allamahu shadidul quwa. Waye shadidul quwa? Jibril shine malamin shi, shi ya karantar da shi. Allamahu shadidul quwa, shi Jibril din zu mirratin fastawa, wa huwa Jibril kenan bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana Qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Sai ce ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu Jibril nazlatan ukhra. An fahimta? Ta ce mishi to wannan ayar mutumin farko a duniya da ya nemi tafsirin ta wajen ta ce ni ya tambaye shi. Ta ce ma wannan ayar ya ke ce Jibril ake nufi. Ya ga mala'ika Jibril so nawa? So biyu. Ya gan shi a duniya, wato ana nufin ganin shi na cikin halittar shi. An fahimta? Ya gan shi bayan ya tura garu Hira, ya gan shi a gaban shi karsar da ufuq, ya cika bangaruruwa. Da ya zo kuma a mi'raji sai ya gan shi yana da 600 jana, yana da yake 600. To wannan ne Allah yake bayani a kai. Da haka ta ce mishi to wannan ayar ba hujja ba ce, take ce annabi ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Dharr ya ce ya tambayi annabi, hal ra'aita rabbaka? Da kai mi'raji kaga ubangijinka? Yace nuran ra'aitu, haske ne na gani. An fahimta? Ko nuran, ko nurun anna arahu, ya ce kawai haske gani. Da haka shi bai ga Allah. Wannan hadisan su Abu Dharr kenan da su Aisha radiyallahu anha. Abdullahi ibn Abbas aka tambaye shi, hal ra'a Muhammadu rabbuhu? Annabi Muhammadu ya ga Ubangiji? Ya ce ra'ahu, ya gan shi. Wata sabuwa ku? Ya ce ra'ahu, ya gan shi. A wata riwayar haka ya ce ra'ahu, ya gan shi. To amma da me ya gan shi? Da idon shi, da zuciya, a cikin mawalki ko a mi'raji? Wannan na bai guda nawa kenan? Da ido ɗaya kenan, da zuciya a kwalke, ko a cikin mawalki, guda uku. Wannan riwayar ba ta bayyana ba. A wata riwayar sai ce ra'ahu bi fu'adi, annabi ya ga Allah amma gani na zuciya ba da ido ba. Shine manya-manyan malaman ta haƙiƙi da ilimi irin su Shaykhul Islam, irin su Ibn Qayyim, irin su Ibn Kathir, suka ce babu cin karo tsakanin maganar Aisha da Abu Dharr, abin da suka rawaito baya cin karo da abin da Abdullahi ibn Abbas yi. Saboda Abdullahi ibn Abbas ɗaya riwayar shi ta ce ya annabi ya ga Allah, ɗaya riwayar ta ce da zuciya. Da ko can riwayar ta ce ya ga Allah, sai mu haɗa ta da wannan, sai mu ce gani na zuciya. Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ƙarya, tana nufin ganin ido. An fahimta? Abu Dharr da ya ce na tambaya annabi ka ga Allah, ya ce haske gani, wato gani na ido. An fahimta? Da haka annabi ya ga ubangijin shi bi qalbi, da zuciyar shi, kamar yadda a mawarki annabi ya taɓa ganin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisi da a cikin Jami'ar Tirmidhi ya ce ra'aytu rabbi fi ahsani sura, na ga Ubangiji da a cikin sura mafi kyau, wato yana nufin a mawarki. An fahimci wannan? Da haka kaga wannan mas'alar da ta shahi annabi sallallahu alaihi wasallama bayanin take baya cin karo da abin da muka yi bayani na cewa ba a ganin Allah a duniya da ido. An fahimci wannan? To wani zai iya cewa tunda annabi ya yi mauliki ya ga Allah, shin mutum yana iya mauliki ya ga Allah? Ni za ku ce ina Jilani ko bai zo ba? Irin wannan matsaloli ya yi kamata a tambaye shi. Wannan karatun mun yi shi, sai dai waɗannan kuma a karatun usul sunna ko yawwa. To sai a koma saurari karatu idan ba a ce. Malai ce yarawna Allah, suna ganin Allah su masu imani, bi a'yuni ru'usi. A lahira in za a ga Allah da ido ake ganin shi, idon da ke ga kanka kuma. Me yasa malam ya nassanta cewa idanu na kai? Ha? Dan yayi raddi ga yan bid'an da ke cewa a lahiran ma ganin zuciya ne ake ma Allah. Gani ne na zuciya, ba wai gani ne na ido ba. An fahimta? Da haka shi yasa malam ya ainihin wannan. Sannan da ya ce wa huwa yuhasibuhum bila hajibi wala turjuman. Allah yana yi ma bayin shi hisabi bila hajib, ba tare da wani mai zamantowa shamaki ba. Hajib shi ne shamaki. Za ga sarakai na duniya, musamman da lokacin khalifofi, za ga ko wanda ake ce ma hajibul khalifa. Shi ne tsakanin mutane da khalifa. Idan ka zo kana son khalifa, Kana so ka ga shugaba, wajen shi zaka isa, shi ne shamaki tsakaninka da shi. Ba ma in khalifan bai son ganin ka, ya gaya mai sako ne, shi kuma ya gaya ya ba kamar za ka sako a kai ma khalifa. To a lahira ba wanda zai zama shamaki tsakaninka da Allah. Sannan ba za ka ce Allah ya magana ka ce ba ka fahimtar yaran da aka yi ba. An fahimta? Allah zai ma magana kuma za ka yi, kuma za ka ba da amsa. Shi yasa ya zo a hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba wani mutum daga cikin ku face sai yayi magana da Allah kuma babu dan fassara tsakaninka da Allah. Allah ce fa yanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Mutum sai ya waiwaya ya kalli dama, ba abin da yake gani sai aikin shi da ya aikata. Wa yanzura ash'ama minhu, sannan mutum ya sake waiwayo ya kalla ɓangaren shi na hagu, ba abin da kake gani sai abin da ka gabatar. Yace wa yanzuru tilqa'a wajhihi, mutum ka daga kai ka kalli gaban ka, fala yara illa nar, ba abin da za ka gani sai jahannam. Sai manzo Allah ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Da haka ku sa shamaki tsakaninku da wutan nan ta jahannama ko da da yin sadakar rabin dabino. An fahimci wannan? To wannan maganar da malai kawo a gidan kaga ta dace da wannan hadisi wanda annabi ya faɗi irin wannan a cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani zai iya ƙara tambaya ku ce me hukuncin wanda yake inkarin ganin Allah a lahira? Me hukuncin? Sai mu ce hukuncin, idan hujja ta tsayo a kan shi, ya ji ayoyin da fassarorin da magabata suke musu, ayoyin da muka karanta da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai, ya saba ko fa huwa kafir, kafiri ne, ba a shi a matsayin, saboda me? Ya karyatar da Allah da manzon shi. An fahimci wannan? Shi yasa Shaykhul Islam yake cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wallazi alaihi jumhurus salaf, abin da jumhurin magabata suke akai, anna man jahada ru'yata Allah fil akhirah, cewa duk wanda ya musun ana ganin Allah gobe kiyama, ya ce huwa kafir, wannan mutumin kafiri. Fa in kana mimman lam yablughu al-ilm, fa in kana mimman lam yablughu al-ilm bidhalik, idan mutum ya zamanto bai samu ilimin haka ba, kamar ya jahilci masa, misali kamar mutum ne sabon musulunta, bai san matsalar ba, ya taso a cikin jahilci inda bai ji wannan a bakin musulmai ba, aka gaya mai kawai sai ya inkari saboda bai san ba musulunci ya tabbatar da haka. To wannan urrifa zalika, sai a ilmantar da shi, kama yu'arrafu man lam tablughu shara'il islam, kamar yadda duk wanda bai da ilimi game da wasu shari'o'i da musulunci za a isar mai da saƙon su dan ya san su. To fa in asarra ala al-juhudi ba'da bulugh al-ilmi fa huwa kafir. Idan mutum ya nace bayan ga ayoyi an karanta ma, ga hadisai, ga maganganun magabata, ga ijma'in magabata akan wannan, mutum ya keme mai kiyarda, to wannan za a yi hukuncin cewa ba musulmi ba ne, ya yi ridda, ya yi musulunci. Wannan na tabbatar maka da hatsarin a ce ba ya tabbata a Qur'ani sannan kai inkari shi, ko a ce abu ya tabbata a hadisi sai kai inkari, ka ce kai baka yarda ba, ko mutum ka tsaya kawo tawilin ka na kwakwalwarka da ba ta da lafiya. Kamar yanzu misali, hadisan da ke cewa annabi Isa na zuwa, hadisai ne mutawatir, ba mai inkarin su sai jahili ko mahaukaci. To sai ka ce to amma in ya dawo yaya zai dawo? Sai mu ce wannan ba ita ce matsalar ka. Wa ya ce zai dawo? Ha? Wa ya ce zai dawo? Annabi yake cewa zai dawo. To sai kai musun dawowar saboda shubuhar da ke a kwakwalwarka ta cewa wai in ya dawo zai dawo ne a matsayin annabi ko a matsayin wa? Ta kwana ba wa ina ruwanka da wannan? To saboda wannan shubuhar taka sai ka ce baka yarda ba, to yanzu aka karyatar. To shi kenan ka yi ridda, sai ka yi kalmar shahada ka. Eh wallahi. Tunda babu cin in ba jahilci ba, ina cin karo tsakanin dawowa aka ce, ba aikowa ba. Dawowa da aikowa ba ɗaya ne. Annabi Isa da shi da annabi wa aka rige aikowa? Annabi Isa.
Ashe kaga sai aka ce tunda annabtar shi daman ta tabbata, sai aka ce ma zai dawo. Ina matsala ana take? To kaga in ba jari sai mutum ya ce a to ai annabi ya ce ba wani annabi bayana. Shin annabi Isa annabi ne bayan annabi ko kafin annabi? Matsalar shi ne mutane ba su karɓi ilimi gaban malamai ba. Ɗaki suke shiga suna sauraron kasusuwa, ko kana karanta wani gurgun larabcinka da kake yi sai ka yi to ka tabbatar da abu. An fahimci wannan? To da haka dai a taƙaice wannan matsala ta arru'iya, wannan shine khulasatul kalam, wato jimillar bayani game da wannan matsala ta ganin Allah madaukakin sarki tunda abin da ya shafi duniya da kuma ainihin lahira. Shi yasa Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala yake cewa shahi da 555 a mujalladi da 10, lokacin da ya kawo cewa 'yan bid'a suna inkarin ganin Allah, ya ce ya subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ahadithu ru'yati llahi fil akhirah mutawatir. Yace hadisan da ke tabbatar da cewa ana ganin Allah gobe kiyama hadisai ne mutawatirai. Yace wal qur'anu musaddiqun la, kuma qur'ani yana gaskata wannan hadisan. Sai ce to fa inal insaf, ina adalcin da ɗan bid'a suke kura a rinka adalci, a rinka adalci, ina adalcin yake? Ga annabi ya tabbatar da shi a hadisai, qur'ani ma ya tabbatar da shi, sannan mutum ya zo yana ainihin inkari shi. Haka al-imam Ibn Abil Izz al-Hanafi a cikin sharhi al-Aqidah at-Tahawiyya yake cewa wa qala bi thubut ar-ru'yati as-sahabatu wat-tabi'un, da sahabbai da tabi'ai sun tabbatar da cewa ana ganin Allah madaukakin sarki a kiyama. Wa immatul islam al-ma'rufuna bil imamati fid din, ya ce kuma da malamai waɗanda aka san su da jagoranci a addini su ma sun tabbatar da wannan. Sai ya ce wa ahlul hadisi, haka malaman hadisi, wa sa'iru tawa'ifi ahlil kalam, ya ce kai da sauran ragowar ma ɗan ilmul kalami ma almuntasibuna ila sunnati wal jama'a, wanda suke jingina kansu zuwa ga sunna da kuma ainihin aljama'a. Ahlul kalam ma'abuta maganganu a cikin babin tauhidi da ainihin aqida. Haka Abdul Ghani yana faɗa a cikin aqidatu Abdul Ghani al-Maqdisi wanda muka taɓa karanta ne, yake cewa wa ajma ahlul haqqi, ma'abuta gaskiya gaba ɗayan sun yi ittifaki, wattafaqa ahlut tauhidi was sidq, haka ma'abuta tauhidi da gaskiya sun yi ittifaki, anna Allah ta'ala yura fil akhirah, Allah ana ganin shi a lahira, kama jaa fi kitabihi, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani, kamar yadda muka karanta ayoyin, wa sahha an rasulihi, kuma ya inganta daga annabi alaihi salatu wassalam. Da haka abin da yake asuli a babin musulunci, abin da ya shafi gaibu, gaibu ba da ƙwaƙwalwa ake aiki ba, ana aiki ne da wahayi. Wannan ka'idar ku riƙe ta da kyau. Duk masu hankali sun yi ittifaki cewa ƙwaƙwalwa tana da limit, tana da iyaka. Yanzu hannuna yana da iyaka, kuma ƙudurar shi da ikon shi tana da iyaka. Haka ganina yana da iyaka, kuma yana da inda in aka kai sai dai haƙura. Haka jina yana da iyaka, akwai wurin da akwai tazarar da in aka kai, in wani abu ya kai can, to ni shi na bai sai shi ba. An fahimci wannan? Kaga wannan duka mun yi ne, mun yi ittifaki akai. Haka ƙwaƙwalwa tana da iyaka. To abin da ya shafi gaibu, me gaibu? Abin da yake koyi wanda zai zo nan gaba. Misali, zuwan Dajjal gaibu ne, Yajuju da Majuju gaibu ne, dawowar annabi Isa gaibu ne, azabar kabari da tambayoyin kabari da abin da ya shafi mala'ikun da za su zo, wannan gaibu ne. Abin da zai faru a hilin kiyama da gidan aljanna da lahira, wannan duk gaibu ne wanda ƙwaƙwalwa komi ƙarhinta ba ta iya hango shi. An fahimci wannan? To kaga kenan tunda sun yi ƙarhin ƙwaƙwalwa, me ya rage maka? Za ka ja baki kai shuru sai in wahayi ya yi magana. To sai annabi ya faɗi a hadisi cewa kaza zai faru kafin tashin kiyama. To ba ka da cewa sai dai ka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya.
An fahimta? Sannan sai annabi ce ma a kabari za a yi kaza, ko a hilin tashin kiyama za a yi kaza. To nan yanzu an kure iliminka, saboda an shiga wata duniyar da iliminka bai iya hararo, wanda ake cewa duniyar gaibu. To gaibu annabi da kanshi sai dai Allah ya sanar da shi sannan yake magana. Da annabi bai san gaibu. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kenan kaga Allah kadai ya san gaibu. Annabi da kanshi da zatin shi bai iya sanin gaibu, sai dai abin da Allah ya gaya. Da haka idan Allah ya gaya mai abu ba zai wuce ba. Yanzu misali masu kawo shubuha game da istiwa'i, cewa Allah ya ɗaukaka sama al'arshi shi, sai mu ce cewa to ai al'arshi halitta ce. Sai mu ce eh, halitta ce. To kahin ya halicci al'arshi a ina yake? Sai in ce yanzu wannan gaibu ne ko zahiri? Ha? Gaibu ne. Shi gaibu da me ake sani shi? Da ilimin wahayi. To idan Allah bai gaya ba, me kake so yi? Ha? Ƙarya zan ma? To ku dubi tsiyar ɗan bid'a. Wai sai ce ma to tunda baka iya ba da amsa akan wannan, to ya nuna cewa istiwa da kake cewa ba haka ba. Alhali maganganu ne guda nawa? Biyu. Nan Allah ne da kanshi ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sai na ce na yarda Ubangiji mai rahama ya ɗaukaka sama da arshi shi, saboda waye? Shi Allah ya to saboda shedan ya ƙi barin ɗan bid'a da kwakwalwar su zauna lahiya, sai ce to ai shi Allah Ubangiji ne awwalu, shi ne al'awwalu na farko, kuma al'akhir shi ne na ƙarshen na ƙarshen shi ba ta da ƙarshe. To tun da shi ne al'awwalu, an yi lokacin da babu al'arshi, to a lokacin yana ina? Akwai hadisi da ya zo a jami'ar Tirmidhi wanda cewa kana fi ama, hadisin bai inganta. Tayyib, yanzu banda aya, tunda abin da ya abu ne wanda shage, banda aya karara da ta ce ga yadda lamarin yake ga istiwa ya kana shi, banda hadisi mi zan yi? Saboda abu ne wanda an wuce kwakwalwata, ba abu ne wanda hasashe zai yi bayani ba. Da haka kwakwalwata an zo ƙarshen iyakarta. Amma istiwa'i me yasa ne da shi? Saboda wahayi yake. To amma yanzu kaga me, hatta istiwa'i a nan gari ana ƙoƙarin samu shakku a kai. Kuma wai mutanen nan cewa suke su Ahlus sunna. Mutum ya ce ma in an ce istiwa'i ai sama, saman kanka ma sama ne, saman masallaci ma sama ne, in ka karkata a haka nan ma ya zama to ma sama, kai ka shi hauka da. Yanzu wato duk ayoyin da Allah ya ka cikin Qur'ani cewa al'arshi da yake, wa kana arshuhu 'ala al-ma, al'arshin Allah sama yake. Wannan saman da ka sani ta saman sama bakwai, can al'arshi yake, sai Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al'arshi istawa. To sai ka ce wai akwai shubuha, wai tana iya yiwuwa ba wannan sama. Sannan wai wata sama, wai planet guda nawa akwai? A maganganu wanda ga sunan wanda yake yin su ya kamata kawai a daure shi da kace. Amma za ga mutum ya zo ya bayyana gaban mimbari, kuma wai tafsiri mutum yake, kuma wai saboda daƙiƙanci da jahilcin mutane, irin wannan mutum wai har yanzu kai da ke cewa da suna, wai ka ci gaba da zama gaban shi, wai kana so rage maka tafsiri. Sunna kun kake nema irin wannan mutum wanda fatawar malaman sunna ma cewa suke duk wani a nan ba mun karanta da ku ba cikin al-Mu'taqad sahih magana Ibn Khuzaima cewa duk wanda ya inkarin cewa Allah sai yake kafiri. To kuma an ce sunna ce ake koya ba, kuma an zo an zo da kai kun ba maki ba har kaga mutum ya girgiza kai wai ya gamsu. Ku duba, ka ki ko ka so ko ba karanta ma aya, wallahi zuciyarka ba za ta yi da cewa Allah yana wani wurin da ba sama. A kwanan nan yana kallon wani dan bid'a a Facebook yana raddi. A cikin maganar shi sai ce Allah da yake sama ma nace kuma kashi ta kunce mai. Saboda haka Allah ya ɗabi'anta da ɗan adam, ranka na hararo ma cewa Allah sama yake. Da ka shiga matsala kana son agaji daga Allah, zaka ji ranka na hararo ma sama. In ka zo addu'a sama kake daga hannaye. Ko yaro ka yanzu ku dubi yaran nan kanana wanda wataƙila waɗansu ba ma makarantar da suka yi. In ka tara yaro kace mishi kai Allah yana yi, zaka ji ya ce ma sama.
Shay tabi'i a fitra, amma ana so dole wai sai an lankwasa ka abin da ranka ya tabbatar da shi, hankali ya tabbatar da shi, fitra ta tabbatar da shi, Qur'ani ya tabbatar, hadisai sun tabbatar, su ake sai an kawar da kai daga wannan. Kuma abun bakin cikin da sunan sunna, kuma kai din kana son sunna, kuma kai zaman tahiya, kai tagumi, kana kallon mutum, kuma haka jada mai kai. Sai ka rasa jahilci ne ke damuwar mutane, ko rashin hankali ke damuwar mutane, ko son rai ke damuwar mutane. Wace aya kake so a sake kawo ma bayan am amintum man fis sama? Ayoyi da suka zo nassan, wani suka zo isharatan, wani suka zo zahiran, hadisai mutawatirai. Wannan mas'alar kanta Imamu Zahabi sai da ya rubuta littafi dan kara dan kara guda biyu, mujalladi biyu, al-ulu lil ali al-ghaffar. Wannan kuma sunna, ka taba jin malamin sunna mai inkarin wannan duniya? Kai ka taba jin malamin sunna mai cewa a ce Allah yana koyi na malamin sunna ka taba yi a duniya? Sai naka malamin da ya duk malamin sunna ilimi, da yi sanin Qur'ani da hadisi, da yi sanin ilimin filosofi da ilimin geo da ilimin kuma menene, duk ya yi kowa fahimta. Wannan yana daga cikin ababen da ke sa ko ba ka da ilimi ka rinka wannan. Ba ta yiwuwa a ce mutum guda kwal a duniyar mutane, a ce duk malaman sunna sun yi kuskure. Ko da a nan Afirka ta Yamma, a ce da malaman Nijar, da na Ghana, da na Najeriya, da na Mali, da na Burkina, da na Alger, da na ina, duk inda malaman sunna suke kansu ya haɗu kan abu guda, amma naka malami da ke ƙauye shi kadai duk ya sa wasu kuma shi ne akan gaskiya. Bai kamata ka dubi hankalinka ba? Ya kamata ka dubi hankalinka. Ina ganin mu kwana a nan. Allah ta'ala ala wa alam. Sai mu tashi a darasi mai zuwa a gaba ta 18 insha Allah.